Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya yi kira ga hukumomin gwamnatin tarayya da na jihar Kaduna da ta gaggauta sakin tsohon gwamnan jihar Nasir El-Rufai. A wata sanarwa da mai taimaka masa kan harkokin sadarwa Phrank Shaibu ya fitar, Atiku ya bayyana ci gaba da tsare El-Rufai a matsayin abin damuwa da kuma tauye haƙƙin ɗan ƙasa, yana mai cewa matakin bai dace da tsarin dimokuraɗiyya da mutunta doka ba. Atiku ya bayyana lokacin da ake shirin gudanar da bukukuwar babban sallah a matsayin lokacin haɗin kai, yafiya da walwala, don haka bai kamata a hana mutum 'yancinsa ba ba tare da wata bayyananniyar hujja mai ƙarfi ta doka ba. Ya ƙara da cewa duk da bambance-bambancen siyasa, El-Rufai na da cikakken 'yancin samun kariya daga kundin tsarin mulkin Najeriya, ciki har da 'yancin walwala da kuma bin ƙa'idojin shari'a kafin a same shi da laifi. Har ila yau, Atiku ya gargaɗi hukumomi da su guji amfani da ƙarfin gwamnati wajen matsin lamba ko tsorata 'yan adawa. A ƙarshe ya buƙaci gwamnati da ta fito fili ta yi bayani kan dalilin tsare El-Rufai ko kuma ta sake shi domin tabbatar da adalci da zaman lafiya a ƙasa. Abdulaziz Ibrahim, Explorer Hausa.